Suka ƙaraso rukunin gidajen da suke cikin wata unguwa da ke unguwa da ganinta kwatas ne. Unguwar ta tsaru sosai, kowanne gida yana da ɗan tazara tsakaninsa da ɗan uwansa, sannan yawancin gidajen irinsu ɗaya tun daga tsarin ginin su har fentin su. Salman ya yi fakin ɗin motar su a dab da ɗaya daga cikin gidajen da yake wajen, ya buɗe motar ya fito shi da Muzaffar. Ita ma sai saurin buɗewa ta fito, gabanta ya ci gaba da faɗuwa, ta bi bayan su suka nufi cikin gidan. Suna isowa falon gidan ya ƙawatu kuma ya tsaru ba kaɗan ba. Muzaffar ya nuna mata kujera ya umarce ta da ta zauna, ba musu ta zauna, tana tunanin wace irin karɓa za a yi mata a wannan sabuwar rayuwa da ta tsinci kanta. Tana nan a zaune sai ga wata mata ta fito, tana sanye da riga da siket masu matuƙar kyau a jikinta, hannunta riƙe da hannun mijinta wato Salman. Suka shigo falon fuskokinsu ɗauke da murmushi. Matar ta yi musu sannu da zuwa. Salman cikin murmushi ya dafa kafaɗar matarsa ya ce, "My one, ga fa amaryarmu ta ƙaraso." Matar da ɗan fara'arta ta ce, "Ayya, sannu da zuwa amarya." Salmanu yake duban matarsa ya ce, "Ina ganin kamar wannan amaryar tamu tana tare da gajiya, don haka ya kamata ta ɗan yi wanka kafin ta ci abinci ko ta ɗan ji daɗin jikinta." Matar sa ta ce, "Okay, ba damuwa, ta so mu je." Ta kai ta cikin wani ɗaki wadda shine masaukinta, a gyare yake, akwai gado a cikinsa da babban katifa, akwai kuma toilet a ɗakin. To, matar Salman ta nuna wa Ummu Hadiya toilet ɗin da kuma masaukinta, ta sanar mata akwai komai a ciki a banɗakin. Ummu Hadiya ta yi mata godiya ta gyara wadda muryarta ya dishashe, amma fuskanta akwai damuwa ba kaɗan ba. Ta shiga toilet ɗin ta watsa ruwa tare da ɗauro alwala. Bayan ta fito ta yi sallah da addu'o'inta, ta ajiye gyalenta a gefe, ta hau kan gadon da ke ɗakin ta kwanta, ta faɗa nan nauyar duniyar tunani. Haka kawai ta ji ba ta yarda da wannan mata ba. Ummu Hadiya tana ganin ta kamar marainiya wadda ba ta da kowa sai Allah. Idanunta suka ciko da ƙwalla, haka kawai ta fashe da kuka tana tausaya wa rayuwarta. A can falon gidan kuwa, Salman ne zaune da matarsa Ɗausiya. Bayan ta dawo daga nuna wa Ummu Hadiya masaukinta, sai ta dubi mijinta Salman ta ce, "Maiman, wai wannan amaryar wace ce tsakaninku, don na ji ka ambaci amarya?" Salman ya yi murmushi ya ce, "Amaryar Muzaffar ce." Ɗausiya ta ji hanjin cikinta sun yamutsa, idanunta suka zazzaro, ta ce, "Muzaffar ɗin ne ya yi aure lokaci ɗaya babu ko labari?" Salman ya sake yin murmushi karo na biyu, "Ku yi haƙuri, shi ma auren ne ya zo masa batan bakatantar rana guda, domin abbansa ne ya yi masa auren. Daga can gida aka turo masa matar, kin ga kenan ba wani buƙatar wani sanarwa." Ɗausiya ta jinjina kai ta ce, "Amma fa ina ganin kamar ba ku yi wa Nazifa adalci ba to. Ta san da auren ne?" Salman ya girgiza kai a wannan karo ma ya ce, "Kai, ina zaton dai bata sani ba, domin Muzaffar ya ce yanzu zai je ya sanar da ita." Ɗausiya ta ƙara girgiza kai ta ce, "Amma abban nasa ya iya zaɓi fa, domin ya zaɓa masa tsaleliyar budurwa mai kyau kamar 'yar Indiya ko Balarabiya ce." Salman ya yi dariya ce, "Ke ma aike da kanki zaki faɗa." Suka yi dariya gaba ɗayan su. Ɗausiya ta miƙe ta ce, "To ina zuwa Maiman." Ta nufi ɓangaren ɗakin da Ummu Hadiya take, ta ƙarisa bakin ƙofa sai kuma ta ji ta ja ta tsaya, ta ɗan yi tunani kawai sai ta juya ta nufi ɗakinta. Ta ɗauki waya ta kira Nazifa, tana ɗauka ta ce, "Hello." Ta ce, "Ya kike, Mrs. Salman?" Ta yi murmushin takaici ta ce, "Anya ko kin fi ƙarfin kishiya? To bari ki ji, kishiyar ki na nan a ƙasar nan, mijinki ya yi aure. Baƙin cikin da na jima shi yasa na kira ki na faɗa miki, amma kada sunana ya fito." "Iye, ban fahimci yarenki ba. Kin san zuciyata za ta buga fa, ki faɗa mini." Ta ce, "Muzaffar ɗaya ya yi aure, amma mahaifinsa ne ya aura masa ita har iso ƙasan nan ma. Sai dai kawai ta saki wayar ta juya, zuciya na ɗibar ta, ta ƙule da baƙin ciki. Ta shiga toilet ta rinƙa kwararawa kanta ruwa wai don ta ji sanyi a zuciyarta. Ta ɗauki ruwan ƙanƙara ta dinga kwararawa wai ko zuciyarta za ta yi sanyi. Ta miƙe ta koma ɗaki, wa za ta gani? Ta kwarma ihu da ƙyar ta ɗaga ta ce, "Nazifa, ki bi komai fa a sannu, na san haka, ke ma zan faɗa miki." Ta ce, "Ɗauki kenan, a rayuwata na tsani kishiya, wallahi da a ce Muzaffar ya yi min kishiya, gwanda kawai in ga gawarsa a kwance." Lallai ko kishin ki na hauka ne. Ni zan yi sharing ɗin Muzaffar? Kin san yadda nake son sa? Ko guda fa bana son ya taɓa shi, ban son kowa ya raɓe shi, daga ni sai ‘yata. Sannan za a kawo min kishiya? Lallai shi ma wannan tsohon zan gyara masa zama. Nazifa ba haka take ba, zan yi maganin su. Nazifa, ki saurara, kada fa ki abin da zaki zo abin ya zama miki damuwa. Ki kula, ita rayuwa fa a sannu ake binta. Ki tsaya ki abin da ya kamata, kada ki zo ki abin da zai zama damuwa. Ai duk macen da ta zo a bayanki, a bayanki take, kuma duk abin da za ta samu, sauranki za ta samu. Kin tsotse komai, kin cinye komai, ragowa za a samu. Ta fashe da kuka sosai, ta jima a ranta tana kuka, ta ji zafin abin a ranta. Za ta iya kashe kowaye ma wadda zai raɓe ta. Shi ya sa da ƙyar ta rarrashe ta, ta dawo falo ta zauna tana tsayawa tausayawa wacce ta yi gigin shigowa, lallai za ta ɗebo ruwan bala'i. Da sallamarsa ya shigo, hannunsa ɗauke da ledodi, yana kiran Nazi. "Nazi, kin yi bacci ne?" Ta ɗago idanunta ta ce, "Sweetie na, sannu da dawowa." Ya kalli Mimi da ke kwance ta, "Yauwa, Mimi ta yi bacci?" Ta gyaɗa kai, ya ce, "Ya na ganki haka?" Ta danne fushinta ta ce, "Rayuwa ce kawai ta sauya." Ya samu guri ya zauna a gefenta, ya zauna ya yi tagumi, ya rasa ma me zai ce mata, ta ina zai soma ne. Ya tsinkayi muryar ta ce, "Na ga ka shigo kai ɗaya, ina amaryar ne?" Wani bugun zuciya ya ji, ta ja tsaki ta ce, "Ka yi kuskure, na faɗa maka na fi ƙarfin kishiya, kuma wallahi ba uban da ya isa ya sa a yi min kishiya." Ya ce, "Dakata, ba na son rashin mutunci, me kike nufi da ba uban da ya isa a yi miki kishiya? Kar ki zagi ubana, kin ji? In ba hakan ba ta ja miki wani mugun duka, wawuya jaka." To ina ruwansa da rayuwarmu har da zai zo zai sa mana ido a yi min kishiya? Shi ya yi wa matar ɗansa kishiya? Haba. Ai ban san san da ya bai san san da ni kaina bin Hamza ban san san da ya fidda hannu ya wanke ta da mari ba. Ya ce, "Duk iskancin da kike yi, ki a kaina ne kaɗai, amma ban da ubana. Ubana ba sa'an ubanki ba ne, ba na son iskancin banza. Ki san ubana shi ya yi min aure, yanzu kuma zai iya umurta na da in sake ki ki fita. Wawuya dabba kawai." Ta sa kuka mai ban tausayi ta ce, "Dama cewa za ka yi ka shirya rabuwa da ni, shi yasa za ka iya sake na daga zuwan amarya." Cikin zuciyarta ta ce, "To bari in lallaɓa shi in ga shi da amaryar wacce dama suke da shi, za mu gani." Sai da dafe fuska ta yi shiru, tausayinta ya shige shi. Ya sani tana son sa, amma halayenta ne ba su da kyau. Ba ta tausayin talaka ko kaɗan, ba ta girmama kowa, ba ta san babu ba kuma.
Kuka kawai take sharɓa ba kaɗan ba. Take kuma ya ji tausayinta ya kama shi, ya zo inda take tsuguna ya ce, "Nazi, kada ki sake saka min iyaye a cikin duk abin da za ki yi. Iyayena ba sa'o'inki ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya halatta mana mu yi aure, mu auri mata biyu, uku zuwa huɗu, idan za mu iya kamanta adalci a tsakaninsu." Ta ɗago idanuwanta wadda suka yi jajaye da hawaye ta ce, "Ka sani ba na son kishiya. Ba zan iya bari ba ‘ya'yana da nata su yi zumunci. Zan raba ta da jin daɗin duniya, sai na mayar da ita kamar mujiya." Shiru ta zauna tana ajiyar zuciya, ta zuba uban tagumi tana magana. Nan da ya ci gaba da lallaɓinta da rarrashinta. Wannan rayuwar kenan, haka ta kasance musu cikin ƙunci a wannan daren yau. To, a ɗaya ɓangare kuwa, shiru ta zauna ta zuba uban tagumi, ta yi ajiyar zuciya tana cizon leɓe. Ko da ya ga ya samu nasarar shawo kanta, ya miƙe tsaye ya ɗauki Mimi wadda tun ɗazu take zaune kan kujera, ya saɓa ta kafaɗarsa ya nufi ɗakin Ummu Hadiya da ita. Bayan an sha gwagwarmaya kenan ya dawo da ita. To, wannan kenan. Ya shiga ɗakin da sallama, Ummu Hadiya ta ɗago ta amsa sallamarsa, ita ma ga alama tana cikin damuwa domin fuskarta ta yi zuru-zuru kamar wadda ta wuni tana aikin wahala ko kuma ta shawo kuka ta ƙoshi. Suna shiga ɗakin, Mimi ta dubi Ummu Hadiya ta ce, "Daddy, wace ce wannan?" Ta nuna Ummu Hadiya da ɗan yatsa. Muzaffar ya yi murmushi ya ce, "Wannan ita ma mominki ne. Mominki ce, ki rinƙa gaishe ta kullum." Mimi ta ɗaga kafaɗa ta ce, "A'a, ni ba momina ba ce. Momina na falo, ni wannan ba ruwana da wannan tunda ita ce ke saka momina kuka." Muzaffar da ita kanta Ummu Hadiya sun yi mamakin jin wannan magana daga bakin Mimi, sai ka ce wadda aka shirya mata. Muzaffar ya yi ƙarfin hali yana duban Mimi ya ce, "Ba ita take sa ta momin ki kuka ba, shagwaɓar momin ki ne kawai wadda kika gado." Ummu Hadiya ta miƙe tsaye ta matso kusa da ita, za ta miƙa mata hannu ta riƙo ta. "Zo na ɗauke ki, Mimi." Da sauri ta janye jikinta tana faɗin, "Kada ki taɓa ni, ba zan zo ba." Gaba ɗayansu suka yi mamaki, lallai gado ba karambani ba. Zuciyar Ummu Hadiya ta buga da ƙarfi, lallai za ta ga yadda wannan zama za su kasance. Amma fa dole ta ƙwaci ‘yancinta don ita ma matar gida ce ba mai aiki ba. Ya kamo kunnen Mimi ya ce, "Wannan momi ce, ki girmama ta. Kin ji?" Ta ce to, tana ƙoƙarin fita ya juya yana shirin fita ya sauya kaya ya ce, "Zan fita Ummu Hadiya, ki kula da kanki. Kar ki ja ta, ko da ta yi miki wani abu, kar ki damu da ita idan ta zo wajenki ko kun haɗu. Da Allah kar ki damu da abin da za ta miki na magana, kin ji? Sannan kuma duk wani abu da kike buƙata akwai shi a cikin gidan nan. Yanzu zan yi waya koko ya zo. Dama ni na ce kada ya zo yau saboda gudun kada a zubar min da girma na a gabansa." Ta girgiza kai ta ce, "In dai dan ta ne ce, na fi son in yi girki da kaina ma, in girka ma duk abin da kake so." Ya yi murmushi kawai ba tare da ya ce mata komai ba ya wuce. Nazifa kamar jira take Muzaffar ya bar gidan, yana fita bai fi minti 2 ba ta taso ta zo har ɗakin Ummu Hadiya a fusace, idanunta cike da tsantsar rashin mutunci. Ko sallama babu ta banko mata ƙofar ɗaki da ƙarfi. Ummu Hadiya ta ɗago kai da sauri cikin mamaki tana kallonta. Ta ƙaraso gabanta tana huci ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Ke, wai ko kina cikin hayyacinki aka aura miki mijina? Ko kuma ba a faɗa miki ni ɗin nan Nazifa na fi ƙarfin kishiya ba?" Ummu Hadiya ta yi mata shiru bata tanka mata ba.
Hakan ya ƙara fusata ta. Nazifa ta sake dubanta ta ce, "Yarinya, ina tausayin yadda zan mayar da rayuwarki a barkwatance, wadda na yi imanin makwaɗaitan iyayenki da duk danginki ba za su iya kulawa da ke ba, domin ina son in mai da ke a barkwatance kuma mujiya a cikin mutane, don komai sai ya gagare ki a rayuwa. Zan nuna miki ni ɗinnan Nazifa ‘yar Alhaji Jume ce, duk ire-irenmu mun fi ƙarfin kishiya har abada." Wani takaici ya kama Ummu Hadiya, ta dube ta cikin fushi da rashin tsoro ta ce, "Wai ke Anti Nazifa, mahaukaciyar ina ce ke? To ina so ki sani baki fi ƙarfin kishiya ba har abada. Tun da dai yau gani a gidanki a matsayin kishiyar da kike ikirarin kin fi ƙarfinta. Sannan kuma ina mai tabbatar miki da cewa na haɗa jiki da mijinki da kike taƙamar ba banda ke babu wadda zai taɓa aurar wata ‘ya mace." Wani iri ta ji maganar da Ummu Hadiya ta yi mata a cikin zuciyarta, don haka ta cika da tsananin mamaki da al'ajabi. Cikin mamaki ta sake kallon Ummu Hadiya domin gaskata zancenta na cewar wannan magana daga bakinta ta fito. Ta samu tabbaci lallai daga bakinta maganar ta fito, don haka cikin tsananin fushi da tsantsar rashin mutunci game da fusata ta ɗaga murya ta ce, "Ke yarinya, kin san da wa kike magana kuwa?" Ummu Hadiya ta taɓe baki ta ce, "Na sani mana, ina magana da wata wai ita Nazifa, kuma wawuya banziya, ko ba ke ba ce?" Nazifa ta ƙara fusata, jikinta ya kama tsuma, ta zazzaro wa Ummu Hadiya ido, ta nuna ta da ɗan yatsa, a dole wai ta ji tsoronta. "To bari ki ji, wanda ya aiko da ke a matsayin sadaka, shi kansa sai na ga yadda na yi da shi, sai na ga dama yadda na yi da shi, balle kuma ke ‘yar talakawa jaka jahila." Ummu Hadiya ta yi murmushi ta ce, "Ni kuwa na gode wa Allah, domin kuwa duk jahilci na ban kai ki ba, tun da ke ɗin kina ja da uban mijinki, haka kuma kina ja da umarnin Ubangiji da ikonsa, wadda Allah da kansa shi ya halatta aure ga mazaje, kuma ya yi umarni a gare su akan su aure mace fiye da ɗaya idan suna da buƙata, matuƙar zai kamanta adalci tsakaninsu, kamar yadda shari'ar Musulunci ta shar'anta. Amma sai gashi ke kaɗai kina ja da wannan umarni nasa, har kina ganin kina wani ikirari wai ke kin fi ƙarfin kishiya. Hakan yana nan ƙara ya nuna ƙarara cewa ke kina ja da umarnin Ubangiji, kina ja da ikonsa. Shin akwai wani babban abin baƙin ciki da abin jahilci, jahilci ma baƙin jahilci da jakantaka wadda ya fi wannan? Ina mai sanar da ke cewa ni Ummu Hadiya da kike yi wa wannan ganin banzan, kike ɗauka ta ‘yar aiki wata mara gata, to gani na zo gidanki zaman aure domin na ba wa Muzaffar kulawar da kika kasa bashi, kuma ina so da buƙatarsa tun da ke ɗin kin gaza. Sannan kuma ina so na inganta rayuwarsa wadda kike wasa da ita. Na zo nan zaman aure ne, shi kuma zaman aure ibada ne ga dukkan mace. Don haka dole duk ya mace ta san abin da take yi, ta san kuma sharuɗan addinin Musulunci, ko da yake na san ba dole ki sani ba saboda kin kasance jahila, sai dai haƙuri. Hakan nan da zaran an ce da ke kishi da kishiya, lallai kuwa ba za ki san bambancin ba. Haka kuma da zaran an ce kishi da jahilci, gwanda kishi da mahaukaci wadda ƙwaƙwalwarsa ba ta aiki. Nazifa ta ƙulu iya ƙuluwa, idanunta har sun fara wutsi-wutsi da hawaye. Ta daka mata tsawa tare da cewar, "'Yar matsiyata, ne kike faɗa wannan maganganu? Laga-laga ko?
To yau zan nuna miki tsantsar baƙin jahilci da haukana, ina tabbatar miki da yau a lahira za ki kwana. Lahira za ta yi baƙuwa. Domin yanzun nan ba da ɓata lokaci ba zan sada ki da kushewarki. Kuma na san idan na kashe ki na kashe banza, domin babu wadda zai yi min wani abu. ‘Yar talakawa, ‘yar matsiyata, fituk da ke. Ta juya a fusace ta fice daga ɗakin fu. Tana fita kuwa ta yi tuntuɓe za ta faɗi. Idanuwanta har wani rufewa suke yi, zuciyarta ta farfasa take yi kamar za ta ƙone. Ganin ta fita ne sai Ummu Hadiya ta miƙe da sauri ta ja ƙofar da ta rufe, ta sa sakata ta da ta zauna a inda ta tashi, tana tunanin wannan sabuwar rayuwa da ta tsinci kanta a ciki rana tsaka. Can ga Nazifa ta da a fusace, hannunta riƙe da wuƙa, tana ƙudunduma a shari'a. Ko da ta ga ƙofar ɗakin a rufe sai ta yi shewa ta ce, "Ashe ke matsoraciyar banza ce kuma ƙaramar karuwa. Ai da kin isa da kin tsaya mana, mara kunya. Kada ki rufe ƙofar, ki bari na shigo mana, da wallahi kin ga yadda jahilci kuma mahaukaciya za ta yi miki wannan aiki. Da kuma na yi miki aiki a matsayinki na mai hankali." To, Najeriya a can Kano kuwa, tun da aka tafi da Ummu Hadiya, Hanne take kuka haka kawai zuciyar da ta tsinke, tana jin tausayin Ummu Hadiya, tana yi wa Mus'ab da mahaifiyarsu Allah ya isa bisa zalunci da suka yi wa Ummu Hadiya, domin har abada sun gama da ita. Sun cuci rayuwarta, sun ta gayyara mata farin cikinta, musamman Muhsin da ya mata tanadin raba ta da abin da duk mace Mus'ab ya yi tanadin raba ta da duk abin da mace take fatan ta kai shi ɗakin mijinta. Domin idan har mace tana kishin kanta, za ta yi fatan kai budurcinta ɗakin mijinta, wadda hakan zai sa ya alfahari da ita, zai ƙaunace ta fiye da ƙima. Idan kuwa ba ta da kishi, to ba lallai ne abin ya dame ta ba, ba ruwanta da abin da zai faru tsakaninta da mijinta. Idan ma an yi sa'a ta yi zaman, to lallai ba za ta samu wata soyayya da kulawa daga gare shi ba, illa tsangwama da hantara da nuna ƙyama tare da ɗora zargi a kanta cewar tana yawon zubar, ta yi yawon ta zubar a waje, ta gama sayar da mutuncinta kafin ta kawo kanta ɗakinsa. Wannan kenan. Kada fa ku manta kuna sauraron littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya ne tare da ni naku Bin Hamza. Babban burin Hanne a rayuwarta bai wuce ta ga ‘yarta Ummu Hadiya a cikin jin daɗi da walwala ba a gidan aurenta. Amma yanzu ta san Ummu Hadiya ba za ta taɓa samun wannan jin daɗi da kwanciyar hankali ba, sai ma tsangwama da gyara. Sannan a gefe ɗaya kuma tunanin shin waye mijin ‘yar tata, wace irin karɓa zai yi mata, yaya rayuwarsu za ta kasance, shin zai koro ta ne ko kuma zai zauna da ita ya cizguna wa rayuwarta? Tana ganin ya dace a ce Alhaji Kawu ya sanar da ita ko kuma ya sanar da ita waye mijin da ya yi wa ‘yar tata. Idan ma ba zai sanar da ita ba, ya sanar wa ita Ummu Hadiyan mana, domin ko ba komai ita ta tsugunna ta haife ta. Amma ta yi kara a matsayinta na uwa, ta yi alkunya, duk da ba ta sanar da kowa a cikinsu daga ita har Ummu Hadiya ba, ba su sanar ma kowa kan ba su san mijin ba. Yanzu babban abin da ke damun zuciyarta da ƙwaƙwalwanta kenan. Tana tausayin Salihar ‘yarta, ko da yake ta san wannan ba komai ba ne face ƙaddara da kuma jarabawar Ubangiji a gare su. Dama can haka Allah ya riga ya rubuta a cikin kundin ƙaddararsu. Ummu Hadiya dole dole a matsayinsu na musulmai su yadda da ƙaddara, komai na Allah ne, mai kyau da mara kyau. Tana zaune bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba. Ta damu, bata damu da share hawayen ba, ta ci gaba da kukanta kamar wata ƙaramar yarinya har su Aisha suka dawo daga nan daga raka Ummu Hadiya, suka tarar da ita inda suka bar ta a lokacin da suka tafi tana hawaye shaɓe-shaɓe. Aisha ta dube ta cikin damuwa da mamaki ta ce, "Me ya faru, ummanmu? Menene ya sanya ki kuka har tsawon lokaci haka? Na haka ki gaggauta sanar da ni, dan hankali na a tashe yake, gashi kuma Za ki ƙara saka min wani tashin hankali. Me ya faru da ke, ummanmu? Me ya same ki kike kuka? Hawaye suka ci gaba da zuba a kumatunta. Ta sa bakin zaninta ta goge hawayen nan, muryar ta a sanye ta duban Sabuwa ta ce, zan sanar da ke abin da ya sa ni kuka, amma ba yanzu ba, domin akwai mutane kuma maganar tana buƙatar sirri. Don haka ki yi haƙuri, idan mutane suka watse zan sanar da ke komai. Sabuwa ta jinjina kai cikin damuwa, zuciyarta cike da gaya mata abubuwa da dama kan to Allah ya kai mu gobe ko jibi zan dawo, na san kafin nan jama'a sun watse. Hanne ta girgiza kai, haka ne, to Allah ya kai mu. Sabuwa ta amsa da amin. Amma don Allah ki kwantar da hankalinki, kada ki sa damuwa a ranki da za ta haifar miki da wani mugun ciwo. Haka kawai Hanne ta iya kai kawai ta iya ɗaga mata, domin har yanzu zuciyarta a karye take, tana ta sake-sake na maganganu. Hawayen nan na nan suna tururuwa daga idanunta, suna ci gaba da zubowa. Sabuwa ta girgiza kai cikin damuwa da tausayin rayuwarsu wadda suke ciki gaba ɗayansu, juya ta fice daga ɗakin.
Na fi ƙarfin Kishiya kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza. Tana kwance kan kujera, Umar Faruk na ja mata ‘'yan yatsunta da yake ya zo ya halarci ɗaurin auren Ummu Hadiya. Ta dube shi ta ce, "Wallaf, ina ganin da ka ƙyale na haihu a nan zai fi min ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Tabbi, ai momina ba za ta amince ba, kin ga kullum irin yadda take na batun haihuwan nan. Ina son mu yi taron suna na al'adunmu ta Hausawa." Ya ce, "Ni ma ina so, amma inda take murna da samun jikan fari, ya kamata a ce in ta yi ta gama sai ki zo nan a yi miki." Ta ce, "Ni fa ina son a yi min wankan jego." Ya yi ta dariya ya shafa lallausan jikinta ya ce, "Za ki ɓata skin ɗinki." Ta ce, "Ni dai ina so, akwai wani sirri a cikinsa wadda kai ba za ka gane ba." Ya ce, "To shikenan, amma gaskiya ni ba na so a ce ta ce akwai wani abin da take so ba a mata ba. Tunda ba ka so shikenan, ni ma na haƙura, amma wallahi akwai ƙarin ƙarfin jiki, kuma akwai magungunan gargajiya wadda yake gina jikin jariri da mahaifiyarsa, da wadda yake sa yaro kuzari, yake samun lafiyayyen nonon uwa." Ya yi murmushi, "Ni fa duk ban ce a'a ba, kuma ban ce ba za a yi ba, amma ni fa ba za ki yi amfani da su wasu abubuwan ba." Ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, an bar maganan, Allah da ya sauke ni lafiya." Ya ce, "Yawwa yar gari, yanzu kika yi magana ta gaskiya." Ta bushe da dariya tana cewa, "Wai kai ma ka ji Hausa ko?" Aisha tana zaune gaban ummansu ta ce, "Amarya ta yo miki waya ne?" Ta girgiza kai ta ce, "To dama kiranki nake so in yi. Ina so mu yi wata magana ne da ke, duk da na yi miki laifi akwai abin da ya kamata a ce kin sani, amma mun ɓoye miki." Nan ta kwashe duk abin da ya faru, ba ta ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata. Aisha ta rinƙa kallon Hanne ta ce, "Haba umma, kin nuna masa Ummu Hadiya ba ta da gata? Me zai hana mu nema mata ‘yancinta, amma a ƙyale su shikenan ya ci bulus, har ma ki ba shi damar ya aurar da ita? Shin ba ta da mai nema mata abokin zama ne? Ba ta da manema ne ko masoya? Abokan Faruk nawa suke santa? Na yi mamakin rashin ganin angon nan a gun ɗaurin auren. Ashe dai ba haka ba. Haba, ko abokansa ban gani ba, ina wallahi ba zai yiwu ba.
Ni da kin faɗa mini ba za a soma mata wannan abu ba. Na yarda da Alhaji Kawu mutumin kirki ne. Ya ji ciwon abin da matarsa ta yi. Ina ganin in mun nuna fushinmu lallai akwai rashin adalci. Ai Ummu Hadiya kenan, kin san waye mijin yarki, kin san wace rayuwa za ta yi. Sai na sani Umma. Ummu Hadiya na da haƙuri kuma ta iya zaman duniya. Ni dai zan so in san waye mijinta, ɗan waye shi. Aisha ta girgiza kai ta ce, Umma, kin makaro, ko ma waye yanzu sai mun sha wuya, tunda dai sai ya zo hannu